Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka fidda wayarka daga zuwa fuskarta ta asali idan kai mata restore ko kuma kai mata hard reset ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka fara taɓa wannan start ɗin. To za ka taɓa wannan start ɗin, sai ga nan "Select your country", sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Sau da dama mutane sukan yi mana tambaya ne makamancin irin wannan. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next, sannan sai ka sake taɓa skip ɗin nan, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin, sannan sai ka sanya wannan good ɗin, sai ka taɓa next, sai ka taɓa more ɗin nan, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept ɗin nan, sai ka sake taɓa skip anyway, sai ka taɓa wannan OK ɗin, sannan sai ka taɓa start. To da zarar ka yi haka, insha Allahu rabbi shi kenan ka riga ka fidda wayarka zuwa fuskarta ta asali. Sau da dama mutane sukan yi mana tambayoyi irin wannan, sun yi wa wayarsu restore ko kuma sun yi mata hard reset, amma kuma ta kawo su zuwa wannan fuskar, sun rasa yadda za su yi fidda ita zuwa fuskarta ta asali. To kowacce waya haka za ka bi domin ka mai da ita zuwa fuskarta ta asali. Wannan dai Tecno ce Camon 15, yadda ake fitar da ita daga hard reset ko bypass kenan idan kai mata. Ya ɗan uwa mai albarka da.